Dan ka gane Abu Ɗalib ya yarda da manzon Allah, Allah ne ke bashi umarni yake yi. Duk saƙon da ya ji ya san manzon Allah ba kirkira ya yi ba. Haka Allah ya ce masa, wa innaka latulqal qur'an min ladun hakimin alim. Direct yake karɓan saƙon Allah. Annabi sallallahu alaihi wa sallaman da Abu Ɗalib yake kula da rayuwarsa fiye da ta 'ya'yansa. Randa aka zo ake maganar batun takardar za a warware ta, Abu Ɗalib ya zo ya tsaya a gaban wa'innan kafirai ya ce musu, ina so in sanar da ku wani abu. Ɗana Muhammadu ya gaya mun a wani saƙo akan takardar nan taku. Ya ce Allah ya turo gara ta cinye duk takardar, iya gurbin sunan Allah ta bari. Zan tari wani garaje da ƙirjina. Garajen shi ne ku buɗe takardar, idan kun samu abin da ɗana ya faɗa ba haka ba ne, na miƙo shi da hannuna ku kashe shi. Kai dan ya Rasulullahi, wani irin tarar aradu da ka aka yi? Amma ne ya san me ya tara ni, domin tun yana yaro ba a taɓa jin ya faɗi ƙarya ba. Ya san kuwa a nan ba zai yi ƙarya ba. Tunda haka wancan mai mulki yake cewa, ya ce shin kafin ya zo ya ce shi manzon Allah ne, an saba ana jinsa yana yin ƙarya? Aka ce a'a. Ya ce to ba zai gagara yi wa mutane ƙarya ya yi wa ubangijin da baya ganin ƙarya ba. Shi in dai bai yi wa jama'a ƙarya ba, to ba zai yi wa Allah ƙarya ba. Tun da ya ce Allah ne turo shi, to Allah ne. Aka buɗe aka ga takarda yadda manzon Allah ya faɗa. To me za ka ci in ka ce Abu Ɗalib bai yadda da manzancin manzon Allah ba? Da me za ka kare kanka? Wannan kai bai gani ba, bai gani ba. Malamanmu abinda suke cewa, wata hikima ce ta sa Abu Ɗalib ya ƙi ya bayyana musuluncinsa. Hikimar shine ya zama shine backbone na manzon Allah, shine ƙashin bayan manzon Allah. Idan ya fito ya nuna yana tare da manzon Allah, ya yi bara'a ga wa'incan, baya tare da su, to Annabi sallallahu alaihi wasallama matsalar da zai fuskanta ta fi wadda ake gani. Shi yasa ya musulunta, yana musulunci sai ya ɓoye musulunci, yake yin musulunci a cikin sirri, ya ƙi ya fito ya bayyana saboda kar matsalar ta yi.